الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, da mu ci gaba da darussan da muka saba a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba, yau ma ranar Lahadi rana ce da muke karatun Alkur'ani mai girma. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 25 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Al-Anfal. Yau za mu tashi farkon aya ta 26, fadar Allah: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس، تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات، ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم، وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم، ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa wazkuru, wannan yana magana zuwa ga su muminai da ake bayani da su. Allah ya ce ku tuna iz antum qalilun mustad'afuna fil ard, a lokacin da kuka kasance ‘yan kaɗan, adadinku ko ‘yan kaɗan ne, kuma ana raunanar da ku a doron ƙasar nan. Ma'ana ana nufi a lokacin farkon musulunci da kuke garin Makka, wanda saboda tsanani har mutum bai iya bayyana addini shi, ga irin kunci na kafirai, ga irin nau'ukan azaba da suke gallaza wa duk wanda suka san cewa ya musulunta. Allah ce ku tuna wannan yini da kuke ciki, wanda har wata ran kuka zo kuka ce ma manzon Allah, al'amari ya tsananta gare mu, addini nan kuma ka ce Allah zai taimaki addini shi. Ya manzon Allah, ka dubi yanayin da muke ciki, an kashe mana mutane, an kulle waɗansu a cikin gidaje, kishirwa da yunwa ta kashe su, gashi nau'in azaba kala-kala, ka roki Allah ya kama mana agaji. Annabi yana kwance ƙarƙashin ɗakin Ka'aba sai ya tashi ya zauna.
Ya ce wallahi a cikin al'ummomin da suka gabace ku, kafirai za su kama wanda ya musulunta a gaban jama'a, a raba shi biyu da zarto, ko a samu wani makami da za a yanka wannan mutumin gida biyu, ya rabu biyu, sashi ya faɗi nan, sashi ya faɗi nan. Annabi ce ma wannan bai hana shi fita daga addini Allah ba. Kuma wannan al'amari na addini, Allah ya yi alƙawalin hasken musulunci sai ya kai, musulunci sai ya samu ƙarfafa. Walakinnakum qaumun tastajilun, sai dai ku wa'ansu mutane ne wanda kuke gaugawa. Shi kuma al'amarin Allah komai lokaci ne da shi. Ku je ku ci gaba da haƙuri akan abin da yake ciki, nasara Allah za ta zo. Kamar yadda Allah ya ce a cikin Suratul Baqara, hatta yaqula ar-rasul walladhina ma'ahu mata nasrullah. Har sai ya kai inda annabi da waɗanda suka yi imani da Allah su ce wai yaushe ne nasara Allah za ta zo mana, saboda yadda al'amari ya tsananta. Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, nasara Allah tana nan kusa. Duk lokacin da al'amari ya tsananta, to nasara Allah ce ta kusato. To shi ne Allah yake tuna ma muminai, ku tuna fa a lokacin da kuke ‘yan kaɗan a garin Makka, ake gallaza muku akan wannan addini, ake musguna muku, ana raunar da ku, ba a barin ku ku yi komai a cikin garin Makka. Takhafuna an yatakhatafakum an-nas, wanda kuna ma jin tsoron mutane su zo su yi aukawa ɗaya a kanku su gama da ku lokaci guda. Ma'ana waɗannan mushrikai da suke ta muku azaba, kuna tsoron masu ƙare da ku, su halaka na gaba dai. Amma sai Ubangiji subhanahu ta'ala fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi. Ubangiji subhanahu ta'ala sai ma ya raba ku da zama a wannan wurin da ake gana muku azaba, ya samu muku mafaka, wanda shine hijirar da aka yi zuwa Madina, inda kuka dawo kuna bautar Allah cikin natsuwa da tsanaki. Za ku bauta ma Allah yadda kuke so, ba tare da tsoro da wata fargaba ba. Ku tuna da wannan taimakon Allah. Bayan kuma ya ƙarfafe ku, ya ba ku nasara, wa razaqakum min at-tayyibat. Allah kuma ya arzikta ku da ɗaɗaɗan ababe irin na ganimomi da sauransu. La'allakum tashkurun. Allah ya ce yayi haka ne domin ku gode mu ni'imar Allah. Idan kuka tuna wancan wahalar da aka yi, yanzu kuma ga irin ni'imar da yake ciki, ya kamata a ce wannan ya sa kun gode ma Allah. Nalqakum min ash-shiddati ila raha. Ku tuna a lokacin da kuna cikin yanayi na tsanani, Allah ya ce sai muka maido ku a cikin yanayi na yalwa. Wa min al-bala'i ila na'ama, da kuna cikin yanayi na bala'i, sai gashi kuma an samar da ku, an maido ku cikin ni'ima. Hatta tashtaghilu bishukri wa ta'a. Allah ya ce mun yi haka ne don ku shagaltu da yawaita godiya zuwa ga Allah akan wannan ni'ima da kuma biyayya zuwa ga Allah. Fa kaifa yaliqu bikum an tashghalu bil munaza'ati wal mukhasama bisababi al anfal? Ashe bai dace a gare ku ba a ce yau saboda kwanciyar hankali ya kai inda dan an samu ganima, wannan zai sa har a samu jayayya tsakankanin ku da juna ba. Ku tuna idan abubuwan da ya faru can baya, waɗansu ‘yan uwanku tun wancan lokaci aka kashe. Ko da Allah ya muku tsawon rayuwa kuka samu kanku cikin wannan ni'ima na lafiya, ni'ima na musulunci da kwanciyar hankali, ashe bai kamata a ce wani abu na duniya kuma zai kawo muku rigima tsakankanin ku da juna ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, Allah ya ce kada ku yaudari Allah da manzon shi, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon Allah. Wa takhunu amanatikum, kada ku ci amanoni da muka ɗamka a hannayenku. Matayenku amana ne a hannayenku. Kada ya ci Allah da bauta amana ne, ‘ya'yan da Allah ba ku amana ne, dukiyoyin da ke hannayenku amana ne, duk wa'annan amanoni ne. Kada ku ci amanar Allah da na manzon shi Da abun da muka damka hannayenku, wa antum ta'lamun, alhali kun sani, insha Allah. Ay bi izhar al-imani wa ta'ati wa mukhalafatihim fil batin. Kada ku yi irin abin da munafikai suke yi, su bayyana imani a zahiri amma sun ɓoye sabanin imani a cikin zukatansu. Wa takhunu amanatikum, al-amanat al-a'mal allati i'tamana Allahu alaiha al-ibad, dukkan ayyukan da Allah ya ba bayin shi a matsayin amana duka sun shiga ƙarƙashin amana. Wa summiyat al-amana li'annaha yu'manu ma'aha min man'il haqq. An sanya mata suna amana ne domin mutum zai samu tsira ya amintu ne idan ya ba da hakkin shi yadda Allah ya ce. Idan ko mutum bai yi ba, zai hadu da uquba. Wa antum ta'lamun, Allah ya ce alhali kuna sani, ma fil khiyanati wa qubhi wal 'ar, kuna tsane irin muni da adda kai cikin cin amana, irin munin da adda kai cikin cin amana na Allah da na manzon shi da kuma amanin da ke hannayenku. Wa alamu, Allah ya ce ku sani fa annama amwalukum wa auladukum fitna. Allah ya ce ku sani dukiyoyin da Allah ya baku da 'ya'yan da Allah ya baku, Allah ya ce jarrabawa ce, ikhtibarun wa imtihanun minhu. Idan Allah ya baka dukiya a matsayin jarrabawa ne. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, jarrabawa ce. Idan Allah ya baka 'ya'ya ma jarrabawa ce. Wanda Allah ya bar shi bai ba shi dukiyan ba ma, shi ma wannan matsayin da yake ciki jarrabawa ne. Haka ma wanda Allah bai ba shi haifuwa bai bar shi haka nan, shi ma jarrabawan ne. A ga kowa menene zai faɗi. Kai kuma da Allah ya baka, me kai da wannan ni'ima? Ka gode ma Allah ka wannan ni'ima kuma ka sa shi hanyar da ya dace. Ikhtibaru wa imtihanun minhu lakum idza atakum liya'lama atashkurunahu alaiha wa tuti'unahu fiha aw tashghaluna biha anhu. Ubangiji ya ba ku ‘ya'ya da dukiya da mulki da matsayi da komi a matsayin jarrabawa, don ya ga cewa za ku gode ma Allah akan wannan ni'ima, ku ci gaba da yi mai biyayya, ko zai zame muku wannan dukiyan zai shagaltar da ku ya hana ku bin Allah ne. Wannan 'ya'yan zai shagaltar da ku ya hana ku bin Allah ne. Saboda haka kenan duk abin da mutum zai nema, in dukiya ne, 'ya'yan ne, ya nemi mai albarka, ba abin da zai raba shi da Allah ba. Akwai dukiya da zai raba ka da Allah, akwai 'ya'yan da za su raba ka da Allah. Dukiya an sani akwai mutumin da bai iya ma yawan dukiya ba, idan ya samu al'amura suna ta buɗa mishi, maimakon ya gode sai a samu saɓani haka nan. Da ayyukan da ba yi a lokacin da ba ya da, yanzu sai ya dawo yana yi, ko shaye-shaye, ko bin batan banza, ko wasu abubuwan da yake bi ga sana wanda yake dai haramun ne a musulunci, to a lokacin kuma zai kulla aikata su. Idan 'ya'yan ne, ka nemi masu albarka, waɗansu 'ya'yan za su zame maka fitina a rayuwa. Allah ya ce cikin Alkur'ani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. A cikin 'ya'yanku da matayenku akwai waɗanda matsayin maƙiya suke, za su hana ku bin Allah. A cikin kissar Suratul Kahfi, yaron da Annabi Khidir ya kama ya kashe, wanda Annabi Musa yake cewa me yasa ka kashe yaron da bai da laifi? Saboda bai balaga ba, yaro ne ƙarami, bai wani laifin da za a kashe shi ba, me yasa ka kashe shi? A can da ya bashi amsa sai ya ce me wannan yaron, wa amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Wannan yaro iyayen shi mutanen kirki ne masu biyayya ga Allah, amma wannan yaro muna tsoro a gabata ya zame musu fitina, fitinan da har ma zai sa uwayen nan su yi ridda daga musulunci, su dinga kafirce ma Allah. Ma'ana Allah ya sanar da shi a cikin ilimin gaibi ga shi Annabi Khidir da cewa me Da a ce waɗannan uwaye akan imaninsu dalilin wannan yaro su lalace su koma kafirai, to gara a kashe yaron tun yana ƙarami, hakan ta yi zama musu alheri. Ma'ana wani lokaci rasa wani abu wanda kake ganin kamar ni'ima ce, alheri ne, saboda baka san me zai zame maka ba a gaba. To haka dukiya, haka 'ya'ya. Mutum nawa ne da mutumin kirki yana sallah kan lokaci, balma cikin masallaci, amma daga inda ya auri wata mata sai ta zama mishi shikenan, ta raba shi da jama'a, ta raba shi da jama'a masu son musulunci. Nawa aka yi haka? Kuma shi ma ɗan sananin tso da ya wuce iyaka da mutum zai yi maɗa har ya kai inda mutumin nan zai yi abin da yake laifi ne wanda ya saba musulunci, in dai har akan wannan yaro ne. Kaji mutum yana cewa ni dai akan wannan ɗaya ko ma na iya yi da shi, ko ma wane ne za mu iya yin fada da shi, ko za mu iya yin mene da shi, ko za mu iya yin tashi hankali da shi. Ba haka ya kamata yaron ya zamanto ba. Ya kamata ya zamanto yaron mai albarka ne, amfani ka ya amfani al'umma. Amma yaron da ya zamanto bai amfani kan shi ba, bai amfani ka ba, ina zancen kuma ya amfani al'umma? Saboda ka duk abin da mutum zai nema, ya nemi mai albarka, saboda komai zai iya zama maka fitina a rayuwa. Shi yasa Allah ya ce inna amwalukum wa alamu anna amwalukum wa auladukum fitina. Ku sani fa dukiyoyinku da 'ya'yanku, Allah ya ce fitina ne. Akwai hadisi mai rauni da ake ruwaitowa cewa wani daga cikin a zamanin Annabi sallama da musulmi ne, ya zo ya ce manzan Allah, ka yi mini addu'a in samu dukiya. Annabi ya ce da shi, hakan da Allah ya barka ya hiye maka alheri, hakan da Allah ya barka ya hiye maka alheri, ka hakura da yanayin da Allah ya barka da shi. Ya ce a'a, a dai roka mu samu dukiyan da ya fi. Yana ce annabi ya roki Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi dukiya. Aka ce ya kai inda dukiyar shi yanzu ya samu wadata, ya ba da hakkin Allah sai abin ta buwaya, ya ba da dukiya na zakka, ba zancen ya yi sadaka na nafila ba, hakkin Allah da yake kan shi na wajibi ya kasa. To kaga wannan dukiya ta zama mishi mai, ta zama mishi fitina. Wa haka za wani aiki ne zai zama mishi fitina. Da yake da wani aiki yana cikin kamala shi, mutumin kirki, amma daga inda ya samu wani aikin da zai samu mai yawa ciki, to lokacin zai canza waɗansu ɗabi'u da halaye wanda kuma sun saba wa musulunci. Mun karanta ko kuma mun taɓa hadi a cikin darasin da ya gabata cewa ko mutumin da lafiyar shi idan ya zama to baya da komai a hannun shi, daga inda ya samu wani aikin da zai dinga samun abin duniya, to fitina ta gama samun shi. Amma idan baya da shi, mutumin kirki ne, baya fita masallaci, kowane lokaci yana bautar Allah, balma zai zama to shine yana daga cikin masu kiran sallah idan lokaci yayi. Amma da Allah ya bashi wani aiki, ya ga dukiya ya fara zuwa, sai ya kauce, ya shiga shaye-shaye, kai ƙarshe sai ya yi mummuna cikawa, sai da ya sha ya bugu ya biyo hanya mota ta banke shi. Kaga ya mutu cikin sabon Allah, ya mutu cikin sabon Allah. Ba a ce ya kafirta, lai abin da ya aikata laifi ne, kaba'ira ne, amma dai ba a son a ga musulmi ya cika akan sabo, shine musiba. Mutum ya cika akan sabo, wannan shine musiba. Saboda haka kenan duk abin da mutum zaka nema, ka nemi abin da yake alheri ne, kuma abin da Allah ya zaba maka a duniya ka ɗauka shine alheri a gare ka, sai ka nemi Allah ya sa albarka ciki. Kar ka dinga rena abin da Allah ya zaba maka, ka dinga hange wani na gaba, dan baka san me zai iya zama maka wancan ba. Allah ya ce wa anna Allah indahu Ajrun azim, kuma lalle Allah yana da lada mai tarin yawa ga wanda ya bi shi. Ay thawabuhu wa ata'uhu wa jannatuhu khairun lakum min al-amwali wal aulad. Biyayya da za ku ma Allah, ibada da za ku yi, ta yi muku alheri saboda za ku samu lada, za ku samu aljanna. Kuma samun aljanna da samun gafara shine yahi alheri a gare ku sama da a ce mutum ya fifita a nan duniya son ‘ya'ya da dukiya ya manta Allah. Fa innahu qad yujad minhu aduwwun, qad yujad minhum aduwwun, domin ba mamaki a cikin ‘ya'yanka ka samu maki. Mutum nawa ne za a tar da ‘ya'yan shi su ne dalilin mutuwar shi, dalilin ajalin shi? Idan ma ba a samu wanda shi zai ɗauke hannu ya harbi uban ba, zai iya tsara yadda za a kashe uban. Yana ganin cewa ga da dukiya ya hana su ci, shi kuma ya tare musu wuri. Ko komi ya haddasa ma uban fitina, fitintunu, har ya kai inda cuta zai kama shi lokaci ɗaya ya mutu. Nawa ‘ya'ya suka zama to haka, wanda kuma idan abin ka bibi tarihi ne, za ka ga uban nan ya musu gata ne lokacin da suke ƙanana. Amma babban matsalar shine idan baka dora yaro kan musulunci ba, duk gatan da za ka yi mishi banza ne. Karatun Alkur'ani, karantawa musulunci shine gata, shine abin da gobe ɗanka zai maka amfani in ka dora shi a kai. Amma duk wani jin daɗi da za ka yi koya ma yaron ka shi, daga inda ka bar duniya nan yaron ya manta da kai. Amma in ka dora yaron ka bisa karatun Alkur'ani, tarbiyya na musulunci, ba zai taba mantawa da kai ba. Duk lokacin da zai yi ibada shi, zai maka addu'a na alheri. Idan Allah ya ba shi hali da dukiya, zai maka abubuwan da yake na sadaqatul jariya. To idan baka gina yaron ka akan tarbiyya na musulunci ba, yaushe zai tuna da kai ya maka addu'a, balle ma har ya yi maka wani abu na sadaqatun jariya? Amma Saudiya sai muga cewa ba mu son abin da ya taba 'ya'yanmu. Wani ma saboda an daki yaron shi a makaranta sai ce, "To na ma hudda ku, ku zauna ku huta." Saboda me? Saboda duka yaron shi, shi abin yana bata mai dare, saboda haka baya so. To tabbas ko yaron nan shi ko zai saka kuka. Yaron nan shi zai saka kuka. Lokacin da kai ka manyanta kana buƙatar taimakon shi, lokacin zai watsi da kai. Amma yaron da ya taso da kalimar Allah, yaron da ya taso da hadisan manzon Allah, lokacin da ka manyanta, lokacin nan zai ƙara shakuwa da kai, baya son abin da ya raba ka da shi. Zai iya ƙoƙarin cewa ga ya kyautata maka har zuwa lokacin da mai rabawa zai raba ku, shine mutuwa. In ma mutuwan ta raba ku, ba zai manta ka ba wajen yi maka addu'a da kuma yi maka ayyukan alheri. Amma mutum nawa zai zo ya faɗi ya rasu, ‘ya'yan shi ba ruwansu. Bal ma su yanzu ma ne harka ta samu, yanzu ne shagali ya samu, ba dai shi ya riga ya tafi, dama shi ya tare musu ƙofa, ya tafi ya bar musu dukiya. To ba ka yi musu tarbiyya ba, balle su yi amfani da wannan dukiya su yi kasuwanci, dukiyan ta ƙaru. A'a, sai dai zancen su kashe wanda kai ka tara ɗin. A ƙarshe kai ka wahala da hisabi mai tsanani, su ɗin baka tarbiyyantar da su ba, kuma abin da ka bara musu bai kai ko ina ba, ya ƙare. Asara goma da goma kenan. Saboda haka Annabi yake cewa babu wani irin kyauta mafi girma da uba yake ma ɗan shi kamar ba shi tarbiyya na musulunci. Idan ka tarbiyyantar da ɗanka, ka ba shi komi, zai tashi ya zama to ya iya riƙe kanshi, ya san girma iyayen shi, ya san girma al'umma manzon Allah, ba zai wulaƙanta mutane ba. Amma idan yaro ya taso a lalace, kai kana ganin cewa tun da kai kana da, ka yanke alakar ɗanka da kowa, ka ji mai daɗi, iya jin daɗi, to da ka bar duniya, wannan da baya ganin kan kowa da daraja. Saboda haka kaga ka kawo ma al'umma manzan Allah cikas ne, ya zamanto yaron da zai addabi al'umma. Saboda haka duk abin da mutum zai nema, ya nemi wanda yake na alheri ne, ya nemi wanda zai zama mai albarka ne. Fa innahu qad yujad minhum aduwwun Wa aktharuhum la yughni ankum shay'a. Kuma yawan 'ya'ya ba abin da zai amfana maka. Kada ka ce idan kana da 'ya'ya da yawa ko gobe alkiyama za ka samu wata ragowa. A bar dai hisabi ya ƙaru, saboda sai an tambaye ka game da tarbiyyansu, ya ka tarbiyyantar da su. Ba alfahari ba ne yana 'ya'ya da jikoki 70, ba shi ba ne abin alfahari. Wani irin tarbiyya ka ba su? Idan kana da 'ya'ya masu yawa, wannan kyauta ne daga wajen Allah, amma ka tarbiyyantar da su tarbiyya na kirki, ta yanda wa'annan 'ya'ya da a ce Allah ya baka 'ya'ya guda 10, kowanne hafizin Alkur'ani ne, kowanne za a same shi a wani unguwa yana ba da karatu ko kuma yana limanci. Wannan ka yi ma addini hidima, saboda ka kawo 'ya'yan da sun yi ma addini Allah hidima, ka ƙari al'umma manzon Allah da 'ya'ya masu albarka. A wannan kama in yawan ne kai alfahari da shi, wannan ya yi, saboda duk wani aikin alheri da ɗa zai yi, mahaifi yana da kamasho a ciki. Duk karatun Alkur'ani da za ka yi, mahaifinka yana da kaso a ciki. To idan baka koya ma yaronka Kur'anin ba, ya tashi a shashance, to duk wani shashanci da zai kuma sai an rubuta maka su, saboda illar daga gare ka ne, kai ne baka aza shi bisa kan hanyar da ya kamata yaron ya kimsu ba. Sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, in dai har kuka ji tsoron Allah, in ji Allah, kuka kiyaye dokokin Allah, bittiba'i awamirihi wa ijtinabi nawahihi, ta hanyar bin umarnin Allah, ta hanyar nisantar hani na Allah, Allah ce yaj'al lakum furqana. Allah shine cikin falalashi sai ya sa ka dinga gane ina gaskiya yake, ina ƙarya yake, sai ya dora ka kan bin gaskiya, sai ya nisantar da kai daga bin abin da yake shirme ne da ƙarya. Ashe bin Allah, tsayuwa akan abin da Allah ya ce da nisantar abin da Allah baya so, to duk wani al'amari da zai bayyana, Allah shi zai dinga dora ka akan abin da yake gaskiya ne. Ya ji Allah kun furqana. Qala bin Abbas, ay najat, Allah zai sanya muku tsira, wa yukaffiru ankum sayi'atikum, sa'an ya kankare muku zunubanku. Biyayya zuwa ga Allah, duk lokacin da mutum ya aikata aiki na biyayya, dalilin shi Allah zai yafe mai wasu laifukan shi. Misali kamar salloli, kamar da manzo Allah ya yi bayani, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan, sai annabi ya ce mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar, annabi ya ce suna kankare laifin da mutum ya yi tsakanin wannan sallah zuwa wannan sallah. Kaga ibada ya zama maka kenan me abu ne wanda za a dinga karkare maka laifi. Idan mutum yana ƙoƙarin nisantar abin da yake kaba'ira ne, shi kaba'ira dole sai mutum ya tuba, ya inganta tuban shi zuwa ga Allah, sannan Allah zai yafe mishi. Amma ƙananan laifi, kalmomi na baki lagau ko kallo zuwa ga mata da bata halitta gare ka ba da sauransu, wa'annan su ne me ƙananan kurakurai wanda idan mutum ya kiyaye sallar shi daga wannan sallah zuwa wannan sallah, abin da mutum na laifin sai Allah ya yafe mishi. Haka akwai kuma laifukan da daga sati zuwa sati za a yafe maka, daga wannan juma'a zuwa wannan juma'a. Akwai laifukan da daga azumi zuwa azumi, daga shekara zuwa shekara kenan, ka azumci Ramadan, to laifukan da kuma ka aikata bayan wucewar Ramadan, idan wani Ramadan ya zo, annabi ce sai Ubangiji ya yafe maka wannan ƙananan zunubai. Har mutum ya waye gari ya tsaya gaban Allah bai da laifi. Abin da ake so daga shine mutum ya nisanci kaba'ira. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ya ce in dai har za ku nisanci kaba'iran da muka hana ku ku yi, ka nisanci shan giya, ka nisanci zina, ka nisanci giba, ka nisanci duk waɗannan manyan abubuwa, cin riba da sauransu, Allah ya ce to ƙananan da kuke yi, Allah ya ce mu za mu yafe muku. Ta hanyar me? Ma ta hanyar wannan ibadodi na yau da gobe da kuke yi.
Saboda haka Ubangiji yana son mu da rahma, shi yasa yake shar'anta mana wani abubuwa. Wa nukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum, sannan ya yafe muku, ay yasturuha anin nas. Abin da kai na ƙaramin laifin ma da Allah zai yafe maka, kuma sai Ubangiji sai ya rufa ma asiri ba tare da sai ya tozarta ka mutane sun san me ka aikata na laifi ba. Subhanahu wa ta'ala. In ba Allah ba, wane ne yake da wannan hali? Tsarki ya tabbata ga Allah. Laifi ne ka mishi, amma da ka gyara ya yafe maka, kuma sai ya ɓoye ba, sai bai bari mutane suka sani ba, bai bari mutane suka sani abin da ka aikata ba, ya yafe maka. Abin da yake so shine mi? Ka gyara tubarka, kada ka koma ka aikata wannan abu. Haka ma ranar alkiyama, Annabi ya ce akwai laifin da bawa ya yi, Allah zai kira shi a ce da shi, kana tuna da laifi kaza? Bawa ya ce an tuna min laifi, shi kenan, ashe ba zan sha ba tunda an tuna min laifi. Sai Allah ya ce lokacin da kai a duniya ban bari wani ya sani ba, na tufa ma asiri. Saboda ka a yau ma ba zan bar wani ya sani ba, na yafi maka, kace ka shiga aljanna. To wa'annan falalan duka yana cikin biyayya ne ga Allah. Idan mutum ya bi Allah, waɗansu abubuwan da mutum yake yi na fisgar shaidan da yake fisgar shi ya aikata, to Allah zai yafe maka su. Amma idan mutum baya bin Allah, ya mai da shaidan ne abin biya, to wannan rayuwar shi ne ke cikin haɗari, domin bai san ranar da mutuwa zai sallama mishi ba. Wallahu dhul fadl azim, Ubangiji subhanahu ta'ala mai yalwacin falala ne subhanahu wa ta'ala, ay wasu al fadli azim al ata, bai washi mai girma ne, falalar shi mai yalwaci ne. Sa'an nan Allah ya ce wa idh yamkuru bik.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na'am.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am, sai Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wa'annan kafirai suna kulla wani makirci a kanka, liyuthbituka aw yaqtuluk, domin su tsare ka, su samu damar su tsare ka kamar yadda suka tsare sauran masu rauni daga cikin musulmi, A je a kulle su cikin gida, ba ci ba sha, ana gana musu azaba. Abin da suke so su yi maka kenan, wannan shine makircin da suka kulla. Idan hakan ba ta samu ba, ko abu na biyu shine au yaqtuluk, ko kuma su kashe ka. Idan wannan ma ba ta samu ba, au yukhrijuk, ko kuma su kore ka daga cikin garin Makka. Wannan tattaunawa da suka yi kenan, da suka zauna tsakankaninsu da juna akan Annabi sallam. Wace hanya ce za mu bi mu ga cewa wannan addini mun kawo ƙarshen shi? A ƙarshe da sun tabbata cewa addini nan ba za a kawo ƙarshen shi ba, dole sai an gama da wanda ya kawo addini. Daga cikin waɗansu suna cewa to abin da ya fi dacewa kawai a sanya shi cikin wani daki a kulle shi, a kulle shi, mutane su daina ganin shi, balle ma su samu karantarwar addini. Sai wani a cikinsu ya ce idan aka kulle shi a cikin daki, da'awar shi za ta dinga fita ta finetar, baku da labari. Suka ce wannan ba shawara ba ce, a canza. Waɗansu suka ce to a kashe shi. To kashe manzan Allah kuma aiki ne mai girma, saboda manzan Allah a garin Makka, Makka nasu ne, don babban gida ne. Duk da cewa akwai cikin 'yan gidansu da yawan da ba su karɓi musulunci, amma ba za su yarda wani ya zo ya taɓa shi ba, saboda kashe shin kuma aiki ne mai girma. Inda wani mutum ne wanda yake raga-raga haka bai da jama'a, ana ya kashe shi a wuce, matsala mai sauƙi ce. To dan babban gida ne, bai yiwa taɓa shi a zauna lafiya. Suka ce wannan ma akwai wahala a ciki. Au yukhrijuk, ko kuma mi suka ce mataki na uku, to a kore shi a garin, in baya garin namu ai shi kenan. A nan ma sai suka ce ai matsalar ko an kore shi, tahiyya zai ya yada da a wani wuri ya samu adadin tarin jama'a masu yawa, ta yanda wataran zai zo ya yi muku juyin mulki ya amshe muku gari. Suka ce to ai babu mafita kuma, babu mafita. Kowanne an gaya kuma an ce ga abin da zai biyo baya. To saboda dan ka gane cewa matsalar mai girma ne, har shaidan sai da ya halarci wannan tattaunawar nasu. Ya yi shiga na mutanen Najad, abin da ya saka je ana kiran shaidan da tsohon Najad kenan. Shiga ne ya yi irin na mutanen garin, ya tashi ya ce ya jama'a, ni ina da magana. Sai manyan Quraysh suka ce da shi kai wane ne kuma daga ina ne sannan? Sai ce ni wani lattijo ne daga Najadu. Shikenan sai ce ni shawarata duk abubuwan da kuka faɗi haka nan ne, amma ni yana da shawara guda. Zancen a tsare shi bai yi ba, a kore shi a garin ma bai yi ba, kisan nan dai shi ne mafita. Amma kisan ni ga shawarar da zan ba ku. Tsoron da ake yanzu idan aka kashe dangin shi za su ce ba su yarda ba, za su nemi jinin ɗan uwansu, wanda hakan zai zama matsala da har zai iya kai ga yaƙi. Saboda haka ne shawara ta shine kowane gida daga cikin gidan Qurayshawa ya ba da saurayi guda majiyin ƙarfi, a samu kamar ƙabila 10, kowa ya bado mutum guda. In ya so waɗannan su su je su kashe shi, kowa ya samu daman ya kai sara a gare shi lokacin da za a kashe shi, ta yanda kenan kaga jinin shi ya wasu cikin ƙabilu nawa, ƙabilu da yawa. Saboda haka dangin shi ba su isa su yaki waɗannan ƙabilu duka ba. A nan take sai Quraysh suka ce ar-ra'ayu ma qala, suka ce ra'ayin shi wannan yana yi. Shaidan kenan shi ne ya zo ya ba su wannan ra'ayi, suka karɓi ra'ayi kuma suka tabbaka abin da ya faɗa musu. Man da yake Annabi sallam cikin kariya Allah yake, ba su isa su yi mishi ba sai abin da Allah ya rubuta. Shi ne Allah yake ba manzan Allah labarin cewa ka tuna lokacin da suke wannan tattaunawa na kulla makirci a gare ka. Iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka Ay liyahbisuk aw yaqtuluk aw yukhrijuk. Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna kulla makirci ne, alhali Ubangiji subhanahu ta'ala shi ma ya kulla dubarar da za a warware makircin da suka kulla. Allah shi ma ya tsara yadda za a warware makircinsu, domin wallahu khairul makiri. Duk yadda mutum ya kai ga kulla makirci, to Allah ya yi shi kuma yadda za a yi makircin ba zai ci ba, ƙarshe ma abin ya dawo gare shi. A lokacin da manzon Allah labari ya kai gare shi cewa ai ga abin da suka tanadin da suka yi ko shawarar da suka yi na kashe shin, kuma a daren da manzon Allah zai hijira, don sun ji labarin manzon Allah zai fita, suka ce to ya kamata ka a bar shi ya fita, ya kamata a kashe shi. Annabi da ya ji labarin, fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib an yanama ala firashihi. Sai manzo Allah ya kira Ali ibn Abi Talib, ka je ka kwanta saman shimfiɗata, ta yanda idan suka shigo suna tsammanin ni ne, sai su tarda ba ni ba ne. Wada Allah azza wa jalla an yu'mi alaihim atharahu. Kuma annabi ya roki Allah ya makamtar da su, ba zancen su ga fitar shi ba, sawun tafiyar shi maka Allah gwada musu. Fatamasallahu ala absarihim. Allah ya karɓi addu'a manzon Allah, sai Allah ya ɗauke ganin su a lokacin da manzon Allah zai fito daga gida, domin sun zo sun haƙe ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jiran fitar shi, sai su auka mishi su kashe shi. Fa kharaja wa qad ghashiyahum an-nawm. Lokacin da manzon Allah ya fito, sai Allah ya jefa musu barci lokaci guda gaba ɗayan su kuma. Fa wada ala ru'usihim at-turab wa nahad. Har ma manzo Allah ya ɗebi kasa ya zuba akan kowanne a cikin su, sannan ya tafiye shi. Suna nan ba su halka ba sai da gari ya waye. Falamma asbahu kharaja alaihim Aliyun radiyallahu anhu. Da gari ya waye sai ga Ali bin Abi Talib ya fito daga cikin gida. Fa akhbarahum anna laysa fi dari ahadan. Sai ya ce da su, wa kuke jira in dai manzon Allah ne, ai babu kowa cikin gida. Fa alimu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad fata wa naja. A lokacin suka tabbata lalle manzon Allah ya sha. Da wannan ita ce hutta ta ƙarshe da suka shirya, shine abu na ƙarshe da suka shirya domin su ga ganin sun ga cewa sun ga ƙarshen manzon Allah, to sai Allah bai ba su nasara ba. Shine Allah yake tuna manzon Allah, ka tuna irin wannan abin da ya kasance a garin Makka. Wallahu khairul makirin. Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, a duk lokacin da za a karanta musu ayoyinmu, qalu, sai kaji suna cewa qad sami'na, mun riga mun ji, law nasha'u la qulna misla hadha. Idan manzo Allah ya karanta musu alqur'ani, sai su kwatanta in dan waɗannan kalmomi ne, mu ma muna iya mu tsaro ta mu kawo mu karanta mutane irin shi. Yukhbiru ta'ala an kufri Quraish wa utuwihim wa tamarrudihim wa inadihim. Ubangiji yana ba mu labari game da kafircin Qurayshawa da girman kansu da tsaurin kan da suke da shi akan bin Allah, wa da'awahum ila al-batil, da yadda suke ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga bata, an isma'i ayatihi idza tutla alaihim. Idan sun ji annabi yana karatun alkur'ani, to sai su kuma Qurayshawa su ce Masar mutane, kada fa abin da yake karanta muku ya rude ku, mu ma muna iya mu tsare wannan kalmomin mu dinga karanta muku. Kada samina law nasha'u la qulna mithla hadha wa hadha minhum qawlun bila fi'lin wa illa faqad tahaddahum Allah ta'ala. Wannan kuma faɗi ne suke ta yi, muna iya mu kawo, mu muna iya mu kawo. Sai ce aiko Ubangiji ya faɗa masa cikin Alkur'ani cewa in har kuna iya wato ku kawo mana. Allah ya ce cikin Alkur'ani fa'atu bi mislihi in kuntum sadiqin, ku zo da irin shi kwatankwacin shi. A wata aya ma Allah ya ce me, ku zo da aya dai talma isa wanda yayi kama da aya Alkur'ani. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Allah ya ce bas isa ba ko da a ce za su yi taron dangi, kai da su da aljannu ma, Allah ya ce ba su iya su kawo ayan da ya kama da Alkur'ani. Sai dai da yake saboda musu su dinga cewa in haza illa asatirul awwalin. Wannan kawai irin maganganu ne irin na mafalkayya, irin na tatsuniyoyin mutanen da kawai ya zo yana karanta mutane. Abin da suke faɗi ma Alkur'ani kenan. Ai ma hadha alqur'anu allazi tatluhu alaina Illa akadhib wa abatil wa hikayat al-umam as-sabiqa. Wannan Alkur'an da ka zo kana karanta mana ba gaskiya ba ce, kawai maganganu ne wanda yake ba na gaske ba, kawai maganganu ne na mutanen da wanda ka samu a rubuce wani wuri ka zo kana karanta mana. Walaysa kalamullah, ba magana Allah ba ce. Suna musun hakan nan. Allah ya ce ka tuna wa idh qalu Allahumma, a lokacin da suke addu'a, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik. Ka tuna a lokacin da suke cewa idan har wannan annabi shi ya zo da wannan Alkur'ani kuma kai ka aiko shi da shi, to abin da muke so fa amtir alaina hijaratan min as-samaa aw itina bi azabin alim, aw itina bi azabin alim. Ya Allah, in ne har wannan da gaske daga wurinka ne, to ka saukan mana da ruwan duwatsu daga sama, ko kuma ka zama da wani irin azaba wanda yake mai tsanani. Wa hadha min shiddati takdhibihim wa inadihim. Wannan yana daga cikin tsananin kafircewarsu da ƙaryata da suke ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kana al-aula lahum an yaqulu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina lahu wa waffiqna bi ittiba'ihi. Yace mana, ya ce da a ce abin da ya dacewa da su, idan har addu'a ne za su yi su roki Allah, ai abin da ya fi dacewa sai su ce ya Ubangiji, idan har abin da wannan ya zo da shi daga gare ka, kai ka aiko shi da shi, maganar ka ne, to abin da muke so shine ya Allah ka shirya da mu, ka sa mu yi dace da biyayya zuwa ga abin da ya zo mana da shi. Amma walakin istaftahu ala anfusihim wasta'jalu al'azab, sai suka roƙa ma kansu azaba kuma suka nemi gaggawan azaban ma ta sauko zuwa gare su. Hukiya anna bin Abbas radiyallahu anhuma laqiyahu rajulun min al-yahud. Abdullahi bin Abbas ana hakaito cewa wani daga cikin Yahudawa ya gamu da shi. Faƙala, sai ba Yahudi ya ce da shi, mimman anta, daga wani kabila ne kai? Sai ya ce min Quraish, ya ce ni ba Quraishi ne. Faƙala anta min alqawmi alladhina qalu Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi adhabin alim. Yace kana daga cikin wanda suka yi wannan mummuna addu'a ga kanuwansu, ya nufin kana daga cikin ɓangaren kafirai ne masu wanda suka ma kansu wannan addu'a. Sai ce fa halla alaihim an yaqulu in kana hadha huwa al-haqq min indika fahdina lahu. Sai ce inna haula'i qaumun yajhalun. Sai ba Yahudi ya ce ina ma da sun ce ya Allah, in wannan Alkur'ani da gaske kai ka saukar da shi, to ka shiryar da mu zuwa gare shi mu bi shi. Ya ce lalle wa'annan mutane suna fama da wani irin jahilci. In ba jahilci ba, kai da za ka roki Allah ka roki alheri mana, ya za ka roƙo kanka bala'i? Faƙala Ibn Abbas, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce wa anta ya Isra'ili, kai kuma ya kai wanda kake bani Isra'il, min alqawmi alladhina lam tajiffu arjuluhum min albalal albahri, kai kuma kana daga cikin waɗanda mutanen da Allah ya tserar da su daga teku, ruwan tekun ma da ya taba su bai bushe ba, alladhi agharqa fihi fir'auna wa qaumahu, wanda tekun da Allah ya halaka Fir'auna da mutanen shi, wa anja Musa wa qaumahu, Allah ya tsayar da Annabi Musa da mutanen shi, hatta qalu, amma kuma nan take abun bai kai ko ina ba, suka da suka ce ma Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, kai ma kana daga cikin wannan mutane ne. Faqala lahum Musa innakum qaumun tajhalun. Sai Annabi Musa ya ce hakika lalle ko wasu irin mutane da kuke fama da jahilci. Fa atraqa al-yahudiyyu mufhaman, sai wannan abin ya ba ba Yahudan mamaki mai girma. Ma'ana yana ganin wautan Qurayshawan da suka makansu wannan addu'a. Sai Ibn Abbas ya tuna musu ai su ma sun yi makamancin wannan abu, ma'ana kakannin shi wanda suka yi zamani da Annabi Musa, yanzu Allah ya tserar da su a gabansu, Allah ya halakar da Fir'auna da mutanen shi. Amma suna wucewa suka ga wajen suna bautan maraki, sai suka ce ma Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Har Annabi Musa ya ce da su innakum qaumun tashhadun.
Wannan addu'an kamar da zo a cikin hadisi ko a cikin sira, Abu Jahal ne ya yi wannan addu'a. Abin da malamai suka ce, a yau akwai waɗanda sai su ce idan abu kaza gaskiya ne, to ga Alkur'ani a kaina, Allah halakar da ni kuma kamancin haka. Wannan wauta ne da rashin sanin girman Allah. Yanzu shi Abu Jahal, duk da cewa shi a yana kafiri ne, ya roki Allah, Allah ya sauka mai da ruwan duwatsu a sama? Allah ya sauka mai da bala'i? Bai sauka mishi ba. Sai da lokacin kashe sun yayi, sa'an naka kashe su. Saboda haka kada ya rude ka wani ya ce in abin da kake da'awa gaskiya ne, to ga Alkur'ani a kaina, kada man Alkur'ani in sabke shi Allah ya kashe ni. Wannan wauta ne, domin baka iya canza hukuncin Allah, baka iya canza hukuncin Allah. Idan Allah ya ce ba yau za ka mutu ba, duk abin da kai ba za ka mutu ba a yau. Saboda haka Abu Jahal da ya yi ma Allah bai sauka mai da wannan azaban ba. Azaban ba ta riske su ba sai lokacin da Allah ya kaddara za a yi yaƙin Badar. A lokacin aka kashe su gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim. Sun nemi azaban, sai Allah ya ce ai Allah ba zai saukar da bala'i ba, azaba ba a kansu, alhali kana cikin garin Makka ya kai manzon Allah. Kana cikin su, azaba ba za ta sauko ba, saboda akwai mai daraja a cikin gari. Ikraman laka ya Muhammad, wannan wani darajanta wani zuwa gare ka kai manzon Allah. Ashe su ma sun sha albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce matukar kana cikin su ba za mu saukar da azaba ba. Wa haza aidan adatullahi ma'a jami'il anbiya al-mutaqaddimin. Haka Allah yake tsara al'amarin shi har ma a cikin annaban da suka gabata. Ubangiji bai taba turo bala'i ba alhali annabin shi yana cikin wannan gari, sai dai bayan ya bar gari idan Ubangiji ya turo musu bala'i shi. Fa innahu lam yu'adhab ahli qaryatin illa ba'da an yakhruja rasuluhu minha. Ba a taba halakar da mutane wani gari ba face sai manzon su ya fita daga cikin gari. Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji ba zai musu azaba ba matuƙar suna masu istighfari. Duk yanda ake yin laifi, inda kuma ana dawo ana tuba zuwa ga Allah, to Allah ba zai saukar da azaba ba saboda istighfarin da ake yi. Sai malam ya kawo kissar wani. Qala al-Madaini an ba'd al-ulama: kana rajulun min al-arab fi zaman an-nabi sallallahu alaihi wasallam musrifan ala nafsihi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne yana yawaita aikata abubuwan da yake na barna. Lam yakun yataharraj, bai taba kuma samun damuwa ba, yana aikata laifin shi, ya aikata ayyuka na zunubi, amma bai damu ba. Falamma tuwfiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama raja amma kana alaihi. Daga lokacin da manzon Allah ya bar duniya, shikenan sai ya canza hali, duk wancan abubuwan da yake masu muni sai ya daina su. Wa azhara ad-din wa nusuk, a lokacin ya bayyana addini shi sosai, ya zama ta mutum ne mai riko da addini. Sai mutane suka ce da shi, faqila lahu law fa'alta haza wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hayyun la fariha bik. Da a ce kai haka nan, wannan riko da addini da yanzu kai bayan manzon Allah, da a ce annabi lokacin da yake nan ne kai, ai da zai murna da farin ciki da abin da kai. Kala, sai mutum ya ce da su, kana li amana ne. Ya ce da na kasance ina da aminci guda biyu, na amintu da azabar Allah dalilin abubuwa guda biyu. Ya ce famada wahidin, sai ya zamanto na rasa ɗaya, wa baqiya al-akhir, yanzu ɗaya ne yayi saura. Da aka tambaye sai ya ce na farko shine mi fadar Allah da ya ce wa ma kana Allah mu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai zamanta mai musu azaba ba matuƙar kana cikin su kai annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sun ya dogara da kasancewar manzan Allah, ya san da cewa babu yadda za Allah ya turo musu azaba. Saboda haka sai ya sheƙe a shi. Yanzu da ya ga manzan Allah ya bar duniya, ya ce to ya kamata in dawo cikin taitayina. Kenan yanzu Allah zai iya azabtar da ni, ya turo mini wani bala'i. Shikenan sai ya dawo ka karanta wa addini. Sai ya ce abu na biyu wanda na amintu da shi yanzu kam, ya ce shine istighfari.
Tunda Allah ya ce wa ma kana lahum mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zamanto mai yi musu azaba ba matuƙar suna yin istighfari. Ko da mutum zai yi laifin, to ya yawaita yin istighfari. Abinda ba a so shine mutum gashi kana aikata laifi kuma babu istighfari. Kamar halin da muke ciki, kallama tajid, kaɗan ne zaka sama cikin wanda zai zauna ya dinga istighfari, yana tuba zuwa ga Allah, yana neman gafara Allah. Wanda annabi da Allah ya rige ya yafe mai da abin da ya dama wanda bai yi ba. Tare da haka annabi ke cewa a ini ina neman gafara Allah so 70, a wani ruwaya so 100. Ashe mu ne min babu aula mu yawaita istighfari sama da haka, saboda laifin da muke yi, bakunan mu muna sakin su yadda muka ga dama. Da wuya mutum ya zauna majalisi ya tashi bai faɗi kalmar da zai fusata Allah ba, ya faɗi kalmar da yake kuskure ne ba, amma kuma abin bai zame mana komi. Na'am, sai ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram. Me zai hana Ubangiji ya yi musu azaba su wannan kafirai, alhali ga su da mummuna aiki? Aikin su mafi muni shine suna hana masu imani su zo su bauta ma Allah a wajen ɗakin Allah. Mun suka fahimci wannan mutum musulmi ne, to sai su hana shi ya zo ya bauta ma Allah a ɗakin Ka'aba, wanda hatta da shi fiye halitta manzo Allah ba su bar shi ba. Sau nawa annabi yana sallah sai su zo su zuba mai kazamta. Wata rana Abu Jahal ya debo rakumi, taguwa ce da ta aifu. Uwa da ake cewa idan kenan dabba ta aifu take jefawa, shine aka kwaso aka zuba wa manzan Allah yana cikin sallah, yana cikin sujuda. Abu Jahal kenan. Wata rana ya ɗauki alkawari, ya ce a yau in dai har zan ga Muhammad yana wannan ibadan nashi a gindin ɗakin Ka'aba, ya ce to sai na zo na taka mai wuya. Alkawarin da ya ɗauka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da ya saba lokacin ibada ya zo, sai da ya bari manzon Allah ya sujuda, sai Abu Jahal ya zo domin ya cuta manzon Allah. Sai wa'anda ke zaune sai suka ga Abu Jahal yana ta me, yana ta kare, kamar wani abu na tunkarin shi yana karewa. Ya juya a guje ya shigo cikin mutanen shi, suka ce lafiya ya Abul Hakam? Sai ce wallahi wani godabe nake gani na wuta tsakanina da shi. Annabi ya ce wallahi mala'iku ne. Da ya kuskura ya ce bari in ƙara matsowa kusa da ni, annabi ya ce wallahi da mala'iku sun yi gunduwa gunduwa da shi. Amma wannan duka bai sa suka gane gaskiya, suka mutu da kafircinsu. Wa hum yasudduna anil masjidil haram wa ma kanu awliya. Kuma ba su zamanto su ne majibintan wannan gida ba, su suka dace su kula da ɗakin Allah ba, domin su mushrikai ne, duk sun cika ɗakin Allah da gumaka da shirka. Allah ya ce inna awliya'uhu in awliya'uhu illa almuttaqun. Majibintan ɗakin Allah wanda suka cancanci haka, Allah ya ce su ne masu tsoron Allah. Walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su san da haka nan ba. Al-Imam Fakhr Ar-Razi yake cewa i'lam annahu ta'ala bayyana fil ayati al-ula annahu la yu'adhibuhum ma dama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fihim. Yace ka sani a aya ta farko Allah ya bayyana cewa matuƙar manzo Allah yana cikin su, Allah ba zai azabtar da su ba. Wa dhakara fi hadhihi al-aya annahu yu'adhibuhum, fa kana al-ma'na annahu yu'adhibuhum idha kharaja ar-rasul min bainihim. A wannan aya kuma sai Allah ya ce wa ma lahum alla yu'adhibahum. Na ana nufin cewa idan har manzan Allah zai bar garin, to Allah zai yi musu azaba a nan take. Allah ya ce wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallar da suke yi su kafirai a wajen ɗakin Allah ba wata sallah ba ce, sallah ce ana fito ana tafi. Kamar da Ibn Abbas ce kanat Quraish tatufu bil baiti urat tusaffiru wa tusaffiq. Quraish sun kasance suna kewayar ɗakin Allah a wancan lokaci a tsirara, su ce wai kayan da suka sabi Allah da shi bai kamata a zo a yi tawafi ga ɗakin Allah ba. Haka tsirara suke zuwa suna tawafi.
Amma da Allah ya zo ya ce musulmi ya khuzu zinatakum inda kulli masjid. Bayan wannan tsirara ya ce Ibn Abbas ya ce kuma sai ga suna tafi, suna waƙa, suna fito. Wannan shine ibadan da suke yi. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce ku dandani azaba dalili saboda kun kasance kuna kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ay azabu sayfi yawm Badr. Wannan shine azaban da aka tada musu ranar da aka yaƙin Badar da aka kalkashe su. Wa qila yuqalu lahum fil akhirah. Wadansu wani suka ce a'a, wannan fadar za a gaya musu ne ranar alkiyama gobe, a ce da su ku dandani azaba saboda irin kafircin da kuka zamanto kuna yi a can duniya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abunda muka karanta daidai, Allah mu da shi, kura kura ma Allah gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يسر حسابنا. اللهم ثبت على الصراط أقدامنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا ولعلمائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.